Hausawa na cewa babban goro sai magogin ƙarfe, in ka jirgiji gabji to ranar akwai gumurzu. To ina ma abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya Tifa. To albishirinku, ko kun san gobe Ladi wanda ya yi daidai da 11 ga watan 8 shekara ta 2024 za a yi gumurzu amma na dambe, gumurzun da ba taɓa yi ba a Maraban Nyanya, domin kuwa za a fafata dambe ɗaya ɗaya har guda huɗu, dambe masu ƙayatarwa da burgewa, damben naira ɗaya ɗaya har naira 600,000. Damben farko za a fafata ne tsakanin 'yar mage 'yar mage baki daɗin goyo daga ɓangaren kudu da garkuwan kurma yaro mai zafi daga ɓangaren gurmaɗa, damba na naira ɗaya ɗaya har naira 150,000. Damba na biyu kuwa za a fafata ne tsakanin Alhassan garkuwan bahagon 'yan sanda waken gizo mai gaggawa daga ɓangaren arewa da hayan tarasa yaro mai zafi daga ɓangaren gurmaɗa, shi ma damba ne na naira ɗaya ɗaya har naira 150,000. Sarki Ali Kanin Bello ne zai fafata da dogon dogon Mai Takwasara daga ɓangaren gurmaɗa, shi ma damba ne na naira ɗaya ɗaya har naira 200,000. Damba na huɗu kuwa dogon Mai Takwasaran ne da kansa, shi ma sarki ne zai fafata da zamani wato garkuwan dutse daga ɓangaren kudu, shi ma damba ne na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari gobe Ladi a baku labari a gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya Tifa. Kar ku bari a baku labari, kuɗin shiga naira 1,500 ne kacal. Sai kun zo sai mun
Gida kura baki buɗe. Zaki mutum na wada haɗaija. Don faro ma ya sanu da yaƙi. Gaba kura baya kare yan daji. Hannun wuta kafa bulala mazan ƙwarai na Jafaru kura. Yanzu mutum.